Ibrahim, wannan abokin mahaifinmu ne, ya ji rasuwa ta mahaifinmu, ya zo ya mana ta'aziyya, don haka yana so zai kwana a ɗakinka. Shehu Ibrahim ya ce bismillah, ai yana nufin takaddam ya gabato. Wannan ta sa Shehu Ibrahim ya shiga da shi ɗakinsa. Dare ya yi, sai da tsakiyar dare ta yi, Sheikh Abdullahi Asharif kawai sai ya farka. Ce Ibrahim, Ibrahim, tashi. Sheikh Ibrahim ya tashi. Ya ce to magana ta gaskiya, ba don ko uwa na zo ba sai don kai. Shan kana so in sanar da kai wasu abubuwa? Shehu Ibrahim ya ce na'am, ina so. Ya ce to kaga wato kai sirrin Allah ne, kuma kai sirrin manzan Allah ne. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce auje da ni haƙƙan li jabalil kathiri fa innani wakilin sirri sirri, ni wakilin Allah ne kuma ni wakilin manzan Allah ne alayhi salatu wasalam. Wannan tasa ya ce kai ne sahibul faida wacce Shehu Tijjani ya yi bayaninta. Shehu Ibrahim ya ce gaskiya ne, na san wannan. To a taƙaice dai Sheikh Abdullahi Ashraf ya ce kana ɗariƙa ne? Ya ce ƙwarai ina ɗariƙa. Wa ya baka ɗariƙa? Ya ce mahaifina ne. Ya ce to karatun Alƙur'ani fa? Ya ce ai na haddace Alƙur'ani tun ina ɗan shekara 7. Ya ce wai? Ya ce to ɓangaren hadisi fa? Ya ce na haddace 100,000. Ya ce a'a. Ya ji shi fa shehun fushewu ne. Ya ce gaskiya ne. Ya ce to abin da nake so da kai, wannan sirrin ka ɓoye shi, kada ka gaya kowa sai ran da ka ji cewar na rasu bana nan a duniya. To daga wannan rana ka fito ka bayyanar da fairar Tijjaniya, amma kar ka ji tsoron kowa sai dai Allah. Sannan kuma za ka haɗu da maƙiya, magauta, mahasada, za ka gansu iri-iri, amma fa ba wanda zai tasiri a kanka, ba wanda zai samu nasara a kanka, kai dai kawai ka nufi Allah. To wannan ta sa Sheikh Abdullahi Asharif Ashinjibi ya ɗauko sirrukan ɗariƙar Tijjaniya sai ya danƙa wa Shehu Ibrahim. Ya ce ya Ibrahim, zan sauka daga kan ɗariƙa ta Tijjaniya, ka bani taka, kai ma ka sauka daga wacce mahaifinka ya baka in baka wata. Wannan ta sa Shehu Abdullahi ya sauka daga kan ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ibrahim ya mata jadidin ta, shi ma Shehu Ibrahim ya sauka, Sheikh Abdullahi Asharif shi ma ya mata jadidin ɗariƙar Tijjaniya. An yi musanya, ya bashi, shi ma ya bashi. Sai ce to ina so ka zama shehi na, shi yasa na ce ka bani ɗariƙar Tijjaniya, kuma sannan ina so ka yi min tarbiyya, tarbiyyatul azkar nake so ka yi min. Shi Ibrahim ce to ka shirya? Ya ce na shirya. Ya ce to bismillah. Ya ɗebo kayan tarbiyyatul azkar. Duk ɗan tarbiyya ya san su, ka san ba komai ake saki ba. Wala awwal wala akhir wa zahir wala baɗin, kai ka santa, ni na santa, ka san al-awwal al-akhir az-zahir al-baɗin. Ya ɗauko ya bashi, ya ɗebo duk abubuwan da ake bayarwa wanda in za a yi tarbiyya ake yi. Yayi ya ɗauko mu'awwali, Allahumma alaika mu'awwali wa bika, ya ɗauko ya bashi, ya ce to a dukufa. Sheikh Abdullahi yayi mu'awwali yadda ke ta yayi yayi yayi. Sheikh ya ce to za a yi ma imtihani. Ya ce to, ya ce ɗauki wannan laujan, dalla je ka ka saro mun wannan ciyawa. Ya ce to. Sheikh Abdullahi da daddare ya ɗauki da ta kasan ɗakin Shehu Ibrahim, in ka shiga gidansu a ƙarshe yake, daga ɗakin Shehu Ibrahim to fa sai bayan gida, bayan gida kuma wajen gari ne, daji ne. Ya ce a je a saro min ciyawa. Shehu Abdullahi ya ɗauki lauje, yana zuwa ya shaƙe wuyan ciyawa, Ya haka ya sa lauje zai datso ta, sai ji tana subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sai ya ajiye lauje a guje, sai ya dawo wajen Shehu Ibrahim, ya ce ya an ciro ciya? Ya ce a'a. Ya ce ai ba a ciro ta ba. To me yasa? Ya Shehu, ai na ji tana tasbih. Ya ce au, to ka ciro ta mana, tana tasbih, ka ciro ta mana. Ya ce ah Shehu, tasbih fa take. Ya ce ka ciro ta. Ya ce a ba ta ciro. Shehu ya ce to baka samu ba, sai an sake tirzawa. Abba aka ƙara bashi fa, gashi fa datti daga Shehu Ibrahim da ƙananan shekaru, amma ana mai imtihani. Yayyayyayi, Shehu Ibrahim ya ce to a koma a je a saro ciyawan nan. Yana zuwa ya riƙe wuyan ciyawar, ya ka sai ci tana la ilaha illallah, la ilaha. Ya ajiye lauje ya dawo. A taƙaice dai in datse, wallahi da ƙyar Sheikh Abdullahi Asharif Ashinjidi ya gane me ake nufi da abin da ake so a gane. Bayan ya yi mar imtihani kuma ya fahimci me ake so a fahimta, ya gane, sai ya ce to wallahi sho ni ban taɓa sanin ma ni abin nan ba sai yanzu. Ai da ba dan kai ba ya Shehu Ibrahim, wallahi abu shirki zan mutu. Ka ji fa girman Sheikh Abdullahi Asharif. Amma da ya zo aka yi mar imtihani, ya gane Allah, ya gane haƙiƙanin muradi ga abin da yake faɗa. To wannan ta sa Shehu Ibrahim bayan ya masa imtihani, an yi duk abin da za a yi, Sheikh Abdullahi Ashraf Ashiji ya ce to Ibrahimu kar ka bayyana sai ran da ka ji bana na. Ya ce to shikenan. Bayan tafiyar Sheikh Abdullahi Ashraf Ashinjidi da wasu 'yan shekaru, sai Allah ya masa rasuwa. Ranar da labari yake zuwa Senegal, Sheikh Abdullahi Asharif Ashinjidi ya rasu, a wannan rana Muhammadu Halifa, yayan Shehu Ibrahim, yana tara jama'a a gidansu Shehu Ibrahim ana maulidi. 'Yan ƙasashen Tunisia, 'yan Algeria, 'yan Mali, haka ake zuwa gidansu Shehu Ibrahim ake sauraron maulidi na Annabi Muhammadu Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a wannan rana ana tsaka da maulidi, Muhammadu Halifa shi yake karanta siyari, ya karanto tarihin Annabi tsaf. In ya gama, Shehu Ibrahim shi kuma yana karanta yabon manzon Allah, kamar irin su Alburda, irin su Hamziya, da wani sashi daga kuma diwani wanda Shehu Ibrahim yake rubutawa.
Sallallahu alaihi
To jama'a ana taruwa danƙam dan a saurari muryar Shehu Ibrahim, saboda Allah ya bashi maƙogaro, Allah ya bashi murya in yana yaban manzon Allah Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To an cika dinƙam. Muhammad Halifa ya gama karanta siyari, sai ga labari Sheikh Abdullahi Asharif Ashinjidi Allah ya yi masa rasuwa. Sheikh Ibrahim yana cikin gida yana shirin fitowa maulidi, kawai sai ji wannan sanarwa. Sheikh Ibrahim ya ce to a wannan rana, al yau, a wannan rana zan bayyana. La ilaha illallah. Sheikh Ibrahim zai bayyana. Sheikh Ibrahim ya tsaya shirin da ya yi, to sai ya canza wani shirin. Muhammad Halifa ya ce kai, ku je ku ce da Ibrahimu an gama karatuttuka, ya fito ya yabo. Aka je aka sami Shehu Ibrahim, ya ce to a jira ina zuwa. Shiru shiru shiru, Shehu Ibrahim bai fito ba tsawon minti 30. Muhammad Halifa ya ce kai, a je a ce da Ibrahimu mana ya fito mana, me yake jira har yanzu? Aka je aka samu Shehu, ya ce a jira ina zuwa. Aka ƙara ɗaukar minti 30. Muhammad Halifa ya ce wai yaron nan dan ya ga mutane ana tsayawa a saurari muryarsa shine yake wa mutane wani shan ƙanshi yana. Wasu mutane suka tashi suka ce ka ga Muhammad Halifa, mu fa idan Ibrahimu zai kai gobe iwar haka bai fito ba, muna nan ba inda za mu motsa sai ya fito. Ka daina matsawa, a jira a ƙyale shi ya gama shirinsa. Abba sai da shi Ibrahim ya gama shiryawa tsaf, misalin irin ƙarfe 3 na dare, sai shi Ibrahim ya fito, ya yafa mayafinsa, ya ɗaukan dirinsa ya riƙe.
Ga rawaninsu Shehu Ibrahim ya ɗaura, yana fitowa ƙwam ƙwam. Shehu Ibrahim, habba, jama'a aka miƙe, kawai so ake a hango Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim yana fitowa ya tsaya, sai ya karɓi makirfan. Yana karɓa, kalmar Shehu ta farko ya ce, ya ku jama'a, wane ne yake so ya ga Allah? La ilaha illallah. Kaji Shehu Ibrahim, wa yake so ya sadu da Allah? Jama'a aka taso, ni, ni, ni ina. Ya ce to a zo gurina. Ya ku jama'a, wane ne yake so ya ga Annabi Muhammadu? Wane ne yake so ya sadu da Annabi mu? Ce ya zo gurina. Muhammad ya ce, kai ka san me kake faɗa kuwa? Shehu Ibrahim ya ce, jama'a, wane ne yake so ya ga Shehu Tijjani? Wa yake so ya sadu da Shehu Tijjani? Jama'a aka taso, ni ne, ni ne. Shehu Ibrahim ya ce to a zo gurina. A yau, a wannan rana, ni ne sahibul faidatu Tijjaniya. Sai Muhammad Ali ya tashi, sai ya ƙwace sifiƙa. Ci kai Ibrahim, ka san me yake kake faɗa? Faira da Shehu Tijjani ya faɗa, ka ce kai ne ma'abocinta, waye kai? Abba, Shehu Ibrahim cewa ke, jama'a, wa ke son sadu da Allah? Wa ke son ya sadu da Annabi? Wa ke son sadu? Sai Muhammad Ali ya ce, kun ga ku riƙe wannan yaron Ibrahim. Aka riƙe, ya ce ku ɗaure min hannunsa ta baya. Aka ɗaure, aka ɗaure, ya ce ku samu shi a ɗakin nan. Aka sa shi Ibrahim, aka rufe ƙofa. Ya ce, da Allah jama'a, waye ne ne ya iya karanta Ayatul Kursiyu? Waye iya karanta Falaki da Nasi? Waye iya karanta Amanar Rasulu? Me laƙar ja'akum? Me li'ilafi? Me ya zas? Dala ina so a zo a tuttofa wannan. Aka zo fa ana tofa shi Ibrahim. Cewa ke, jama'a, ni ne sahibul faira, ni ne sahibul faira, ni ne sahibul faira. To a wannan lokacin jama'a, akwai Sheikh Aliyu Sisi, akwai Sheikh Abubakar Surumbai. Waɗannan wasu mazaje ne da suka kalli Shehu Ibrahim. Shi Sheikh Ali Sisi ya ce da Sheikh Abubakar Surumbai, wai ka ga abin da nake gani kuwa? Ya ce a'a. Ya ce wannan yaron da kake ganin sa Ibrahimu, wato maganar da yake faɗa daga bakinsa ba shaɗaha ba ce ba, ba kuma wai wani yanayi ne ya zo ya canza shi ba, a'a, abin da yake faɗa gaskiya ne. Kalli idansa. Shan Abubakar Surumbai ya kalla, ya ce idansa na ga yana wani jujjuyawa, yana wani jujjuyawa. Ya ce to wannan Ibrahimu mu bankara mu buɗa a fito da shi. Abba, kawai suka zo, Muhammad Ali fa, eh, Ibrahimu muke so ka bamu. Ya ce wannan ɗan aljanu ne suka shafe shi, ku tsaya a yi man ruƙiya, kai a karanta ma Ayatul Kursi, ku tofa man li'ilafi. Abba, suka bankara suka buɗa, aka ɗauko shi Ibrahim, aka fito. Abba, jama'a aka taso sama da mutum dubu kaza. Shi Ibrahim kawai sai ya fara tafiya, yana tafiya, jama'a aka biyo shi, sai ya safi zikiri, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, irin zikirin nan na gidan Shehu Aliyu Harazimi. Abba, Shehu Ibrahim yana zikiri, ana bin sa, ana amsawa, yana zikiri, ana. Shehu Ibrahim ba sai fara zagaye garin Senegal ba, yana kewayawa. Iyaye da an ji Shehu Ibrahim ya danno nan, kana jin ƙirjin mazaje yana amsawa da faɗan la ilaha illallah, sai su dinga kamo 'ya'yansu ana sa su a ɗaki ana kullewa, amma ka ga yaro yana tsalle, yana tumami, yana ihu, ya jiyo la ilaha illallah daga bakin Shehu Ibrahim. Yaro ya bankara, ya buɗe, ya tsalle, ya fita ta bayan gida ya bi Shehu Ibrahim. To haka fa aka dinga bin Shehu Ibrahim. Iyaye suna hana 'ya'yansu, amma haka jama'a suke bin Shehu Ibrahim. Saboda me? Saboda yana jan bayan Allah ne isuwa ga Allah. To wannan ta sa a taƙaice Shehu Ibrahim Inyass